Shirin gadadas a kullum Aisha Lawan take shiryawa, Mr. KD ke bada umarni, Tiwa Shaba nake gabatarwa, nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya.
Ku tsaya gaban akwatunan talabijin ɗinku. Shirin Daɗin Kowa na nan tafe. Wannan shirin da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
Wacce ka sake ni saboda ita, wato ta ƙi ka yanzu ko shine ka dawo wajena? To a hirɗinka na gaya maka.
Yanzu kai ne sabon headmaster na Daɗin Kowa Primary School.
Kai, me kake yi a nan?
Ya zo ne ya ci banza kamar yadda kai ma ka zo ci.
Ya maɗi da ake ta yi a gari, wannan yarinyar ba 'yar gidan Alƙali Dukko ba ce, shi sa auren su ba zai taɓa yiwuwa da Badar ba.
Kai dai malam tsana, Allah wadaran halinka wallahi Allah.
Ina so ka sanar da ni ni wace ce. Kullum ina tambayar inna, amma sai ta yi ƙoƙarin kwantar min da hankali, ba ta gaya min gaskiyar magana. Kuma ni a halin yanzu ba wani sassauci da kwanciyar hankali da zan sake samu idan har ba a gaya min wace ce ni ba.
Sha'awa, ke ya halarci, kuma kina da mahaifi, kuma yana nan a raye, kuma ɗan garin nan ne.
Amma baba, me yasa bai taɓa nema na ba? Kuma me yasa idan na wa inna zancen shi sai ta yi ƙoƙarin katse ni?
Sha'awa, muna ganin faɗa miki bai nuna amfani gare ki.
Amma saboda me?
Sha'awa, labarin dogo ne, amma dai zan faɗa miki yau. Mahaifiyarki lokacin da aka yi mata aure, ba a yi mata aure don tana so ba, auren dole aka yi mata. Abin da take so ba a bata ba, abin da ta bata so shi aka nanka mata. Kwananta 7, sati ɗaya tak. Zama ya ƙi daɗi, rigima ta rigima, rashin zaman lafiya ya ƙarfi. Ƙarshe sai da kakanninki suka shigo, mahaifanta kenan. Ƙarshe abun ya kai rigima, aka kai kotu na lokacin ina alƙali. Duk muka gama bincike, muka ga idan muka mai da mahaifiyarki gidan tana iya halaka. Ƙarshe muka raba auren. Ashe akwai cikinki a tattare da ita. Muka nemi ya karɓi ya ko ya karɓi cikin, shi kuma ya ce ba zai karɓa ba, ma ɗansa ba ne, saboda an raba masa auren da shi bai yarda a ba da sansa ba.
Ke Sha'awa, yanzu sai da kika zo kika tsiye malam da wayannan tambayoyin, har ya kai lokacin da zaki min gaddama ina matsayin mahaifiyarki na gaya miki magana ki bijire min.
Sha'awa, tashi.
Haba malam. Haba malam. Yanzu ya kamata ka zauna ka ringa gaya wa yarinyar nan labarai tun daga farko har ƙarshe, ya dace.
Zauna. Magajiya, yarinyar nan ta kai matsayin da bai kamata a ɓoye mata ba. Saboda idan aka ci gaba da ɓoye mata ba a san halin da za ta shiga ba, tana iya shiga halakar da ke kanki sai kin zama abin tausayi.
Amma malam, ai bai kamata ba. Ka zo ka zauna da yarinya 'yar ƙarama kana gaya mata abin da ya faru. Gaskiya ban ji daɗin wannan abin ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaushe ta tashi daga bacci har jikinta ya zafi haka?
Ni ma shigowa na same ta a kwance. Ina taɓa jikinta na ji yayi zafi sosai. Shine fa na je na ji wannan tawul ɗin nake dan shafa mata dan jikin nata yayi sanyi. Ka tashi kawai mu je mu kai ta asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga malam, ba wani dogon salati zaka tsaya yi ba. Tashi zaka yi ka je ka shirya da mu kai ta asibiti.
To ai shine wallahi 370 da na baki ɗazu da safe su kenan nake da shi. Wallahi. Iya kuɗi na kenan.
To ai ko dai wallahi ni ma bani da kuɗi. Tashi zaka yi ka fita ka je duk inda kuɗi yake ka je ka nemo shi domin mu kai ta asibiti. Ko kuma haka za mu ajiye ta mu zira mata idanuwa jikinta kuma yana ƙara ta'azzara.
Abin da za a yanzu shine mu ɗauke ta mu kai ta wajen Haruna Haijin.
Haruna Haijin fa?
Yi mana.
To ni babu wani wajen Haruna Haijin da zan kai ta, malam. Gaskiya na gaji da bata maganin kemis. So nake a kai ta asibiti.
Haƙuri zaki mu kai ta wurin Haruna Haijin. Kamar yadda nake gaya miki bani da ko kwandala. Shi ne kaɗai zai iya lamunce min idan wata ya ƙare in kawo mishi kuɗinsa. Yanzu idan muka je asibiti za su buƙaci kuɗin da za a siyo allurai da waɗansu magunguna, ba ni da su.
Yanzu malam, bayan rashin kulawar da kake nuna mana, rashin lafiya ma sai ka nuna mata babinka?
Wannan ba lokacin da mu tsaya muna taba ba ne akan rashin lafiyar yarinyar nan. Kuma kin sani in ina da shi me zai hana mu ɗauke ta mu kai ta asibitin? Ki haƙuri dan Allah, ki kwantar da hankalinki. Yanzu dai mu samu mu kai ta wurin Haruna Hajini. Allah bashi in ya so daga baya in jikin bai warware ba sai mu kai ta asibitin.
Shikenan. Yanzu za mu je a kai ta kemis ɗin. Amma ina mai tabbatar maka malam, ba zan lamunci wannan rayuwar ba.
Shikenan dai naje. Allah ya miki albarka. Yanzu bari na canjo kaya sai mu zo.
Sabuwa aiki ake ta yi haka ne? Sabuwa don Allah ba wani abin karya gidan nan ne? Dan wallahi yunwa nake ji tun jiya kamar ban ci komai ba. Sabo magana fa nake yi.
Ayuba, in dai ba ni zan zama abin karin ba, ka cinye, ka aje wani abu a gidan ne? Ai ka san babu komai a gidan nan ko ba haka ba?
To Allah da ke taimaka. Na san ba a rasa ɗan guzuri a ɗakin ki ba sabuwa. Taimaka.
Wani irin guzuri? Kai ka kawo guzurin ka kawo guzuri ɗaki na ne?
To ko ban ka ba na san ɗan Asabe ɗan albarka ana san ba zai fita ibarki haka ba.
Inna lillahi. Wayyo Allah, sannu. Sannu sha'awa, kin ji sannu. Allah baki lafiya, an ba kuskure bakin. Sannu. Ka ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
Lafiya dai?
Ba ta da lafiya. Ai na faɗa maka tun jiya kwana muka ba ta da lafiya, ba mu bacci ba.
Allah ya sauke. Allah ya bata lafiya. Shi yasa nake son a ɗauki abin da muhimmanci, ba sai abu ya zo ya ciwo ya ƙarfi sannan a ce a wani abu ba. Tun farko ya kamata a kai ta asibiti. Yanzu bari in je in nemo abun hawa a zo a kai ta asibiti. Ba zama za ku yi a gida ba.
To, sannu.
Kai, Allah ya sauke. Sannu sha'awa. Sannu.
Isauri malam, tun ɗazu take aman nan. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi.
Ake ta wannan uban tsaki? Me yake faruwa ne? Ba magana nake miki ba?
Mama, Badaru ne.
Badaru? Gaya min me yake faruwa, me Badarin ya yi miki?
Mama, wallahi na gaji da wulakancin da Badar yake mu. Kullum idan na kira shi baya ɗagawa kuma baya kira na. Idan baya so ne ai sai ya yi magana ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin soyayya ce? Wace irin soyayya ce wannan, Aliya? To yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri an mama, yi haƙuri, ya shiru na kuka, ai bai kai na kuka ba. Kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda zan kira Baraka. Za mu yi magana da ita. Ita fa ta zo da ƙafarta gidan nan ta nemi aurenki. Ba fa ce mata ne sai ya aure ki ba. Ba komai, banne da ita. Zo mu je falo mai breakfast. Ya haƙuri, kin ji ko? Wallahi na fi ƙarfa a miki wulaƙanci ina da raina. Zo mu tafi mu karya.
Tabɗijam. Barkanmu da isowa bikin gasar Glo Festival of Joy. Ana ruwan kyaututtukan musamman a wannan kakar na gasar Glo Festival of Joy promo. Kira *611# ka shiga gasar, kai ma ka samu rabonka daga kyautukan al'ajabi na bikin kawai daga Glo. Gasar Glo Festival of Joy promo.
Likita, kunne na wani ƙara dum haka nake ji. Numfashi na yana sama yana ƙasa, ƙyar nake numfashi, ba na bacci yanzu gaba ɗaya.
Kusa da kai babu studio haka ko kuma club haka?
A babu irin wannan abubuwan.
Ko gidanka ko gidan maƙotanka ba na gu da suke da irin janareto mai irin ƙaran nan?
Kai, ina da inji ma mai masifar ƙara, ga hayaƙin masifa.
Ok, wannan yanzu ka je famasi ka basu, wannan kuma ka tafi gurin da ake sayar da bakin mai ka basu.
Kai. Sa shiru, hana ƙara, hayaki no. Salamu alaikum. A bani wannan.
Wannan?
Eh?
Wannan?
Eh, shi za a bani.
Yawwa, Ammasco Oriya 40 kenan na babura da janareta.
Gashi.
Na ce a bani sashiru, hana ƙara, hayaki no.
Shi ka faɗa kuma shi na baka.
Ammasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baki.
Keep going, don't stop, believe in your dream. Stay clean with Viva, celebrate every win. Stay clean with Viva, celebrate every win.
Oh, what fun it is to win in the Lush Hair Braids to Millions promo.
Christmas came early. Everyone is a winner in the Lush Hair Braid to Millions promo. Get free 100 megabytes MTN data and a chance to win 1 million naira, a car, generator, and other amazing prizes. Simply buy Lush Hair Wow, Ready, Jumbo, or Mega Braids Pack. Open the pack flap, SMS your unique PIN to 38353. Hurry now. Terms and conditions apply. Lush Hair. Be beautiful.
Nishaɗantarwa na ɗaya daga cikin jigon shirinmu.
Ta bani, ta bani, ta bani, na karɓa.
Shirin da ya fice a fitaccen tashar ku ta Arewa 24 mai zuwa da salon waƙoƙi daban-daban, kama daga tsofaffin waƙoƙi zuwa sababbi don nishaɗin ku.
Inda zuciya take, soyayya ma nan take, dan haka ke ma nan kike, kin ji gimbiya. Nake gani, ke nake gani.
Ku kasance da ƙaramin su babban su a cikin shirin fitattun waƙoƙin Kannywood a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7:30 na dare. A maimaita muku shi ranar Talata da misalin ƙarfe 8:30 na safe da kuma ranar Asabar ƙarfe 9 na safe a tashar Arewa 24.
Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce.
Arewa 24 taku ce.
Ilimi hasken rayuwa, amma kuma malamai su ne suke nuna mana yadda za mu haska fitilar. A wani ƙaulin ana cewa ilimi mabuɗin rayuwa, malamai su ne suke ba mu wannan mabuɗin. Kasancewa malami ba abu ne mai sauƙi, muna muku godiya ko muna alfahari da ku. Tashar Arewa 24 na jinjina ga duk wani malami mai koyarwa, kama daga malaman addini zuwa na boko da ke faɗin Najeriya. Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Malamai kuna da mahimmanci a rayuwa in an muku adalci ko kuke kawar da jahilci kuma al'umma mahauta ne.
Al'umma gaba ɗaya ta ginu ne sanadin su har muka sami yanci. Kuma godiyar shi idan ya fito ya mama alamai shekara na hanci. Malaman mu masu gina mana tarbiyya a sanda ta zo ɓaci. Malamai suna da himma ga wasu sun buruɗin shedani.
Malamai kuna da mahimmanci a rayuwa in an muku adalci ko kuke kawar da jahilci kuma al'umma mahauta ne.
Maza. Maza.
Wizi, a kullum nakan shiga damuwa idan na ganka irin wannan yanayin kana ta fafutuka za ka tafi neman aiki.
Ina jin ka.
Wannan aikin da kake nema, ni ina ganin ba shine mafita a gare ka ba. Ka ajiye duk wani girman kai da wani big boys, ka fahimci rayuwa. Ka kama sana'a hannu, ka runguma wata ita ce mafita a gare mu. Yanzu misali kalli TK, faci yake yi don ya rufa kansa asiri.
Kana ji? Ba na son munafurci. Ba na son munafurci. In ba munafurci ba me wannan? Da na zo shagon ku, wannan ogan naku oga Sabo me mun? Ihu ya dinga mun yadda ka san ɓarawo, sai ka ce na mai sata. Eh? Sai ka ce na mai sata? To bari ka ji in gaya maka. Ni ba za ku mai da ni bini-bini ina ta bin ku. Ku mai da ni boyi-boyin ku ya kamar yadda kuka mai da TK ba. No, that's wrong. Ba Wizi ba. Bacin kun manta cewa ina da hanyoyi saboda Allah ya ban ilimi.
To da me ka fi TK din?
Ha, wallahi ƙarya kake yi. Ni matsala ta da kai har yanzu ka gane? Da an yi magana bini-bini sai ka ce sana'a hannu, sana'a hannu, sana'a hannu. Kai har yanzu ka ɗauka sana'a hannu ita ce mafita.
Eh? Har yanzu matsala ta da kai, ka kasa accepting zamani. Har yanzu old version ne ku. Ni ba abin da zai sa in koma wata sana'a hannu. Ba zai yiwu ba. Idan ka ga na koma yin wani abu, business ne wanda zan dinga kashewa, kuɗaɗe suna shigowa. Eh? Ba zai yiwu kullum in zo in zauna ka basir ya kashe mutum ba. Nawa kuke samu a ɗinkin naku ne? 800, 900, 1000. Shegen ma shine yake samun 1 2.
Ƙarya kake, Wizi, ka raina sana'ar ɗinki. Yanzu wa'annan kwalin da ka ɗebo za ka tafi neman aiki da su, da sana'ar ɗinki ka biya kuɗi kai karatun da kake tunƙawo da su.
Okay, baƙin ciki, baƙin ciki kake mun. To, in ba baƙin ciki ba, baƙin ciki kake mun da ilimin da nake da shi. To, in baƙin ciki kake, ka buɗe ƙwaƙwalwata ka ciro ilimin da nake da shi.
Wani irin baƙin ciki kuma? Karatu ne fa kayi nayi. Me abin baƙin ciki a ciki? Shawara ce nake baka. Idan kuma ba za ka ɗauka ba.
Kana Allah ce Allah. Na magana kana wani wannan. Ai sai na ma rashin mutum. Kai, let me concentrate first. Wizzy, Wizzy, you need to concentrate. Wizzy, Wizzy, you need to get this job. Yawa, saboda 'yan hasada sun yi yawa, 'yan bakin ciki sun yi yawa. Yawa. Na zuwa kawai direct. Zan shiga ofis ɗin nan. Haka.
Ikon Allah. Sanu. A gaskiya Malamin Zali, a shawarce gara ka kai yarinyar nan asibiti a yi mata gwaje-gwaje domin a tabbatar da abin da yake damunta.
Yauwa Malam Haruna, ai gwara ka gaya masa, za ta iya yiwuwa tun da kai ne zai fi jin magananka.
Wato Malam Haruna, abin da na niyya na yi kenan. To amma ita ta sani cewar ko kwandala bani da shi wallahi. Shi yasa na yanke shawarar mu kawo ta wurinka. Alaba shi ka duba ta, ko 'yan allurai ne ko 'yan magunguna da zaka bata dan samu dai relief. Ni kuma idan na je makaranta sai in ɗan ranto wani abu daga cikin kuɗinmu na cooperative. In ya so sai in zo in kai ta asibiti. Wallahi bani da kuɗi.
Shikenan. Ba wani abu. Yanzu zan yi mata 'yan allurai.
To masha Allah.
In ba ku magunguna sai ku je ku bata. Idan ta samu Allah ya sa ta warware, haka muka fi so. Amma fa idan da zarar jikin ya dawo, da Allah a gaggauta kai ta asibiti.
Insha Allah ma za ta samu. In Allah ya da kuma zai amfani da shawararka. Za mu kai ta ɗaya.
Masha Allah.
Na gode. Allah saka da alheri.
Ba komai.
Sannu ko Asiya. Bari a miki allura yanzu ko?
Ni ba na son allura.
Ya haƙuri kin ji, ai alluran ba da zafi zai miki ba. Kin ji?
Yawa ɗan Liti. A idan ka tashi in ka shigo kwana ta farko, yawa kwana ta biyu. Sai ka ɗan shigo layin ka miƙo ƙasa kaɗan. Eh, nan layin. A'a, ba gida mai baƙin ƙyaure ba. Za ka ga ƙyauren wani ruwan makuba haka? Yawa, to in kun zo nan sai ku tsaya. To eh, nan ne gidan, nan ne gidan. Ku shigo da gawayin kawai, ku shigo da shi eh.
Lantana, wai ba na ce kada ƙara shigo min da gawayi cikin gidan nan ba ne?
A matsayin ki tawa, har da za ki bani umarni?
A matsayina na matar gidan nan.
Matsayin ki ta matar gida shine kawai.
Kwarai kuwa.
To ni kuma a matsayina ta wacce take da gado a cikin gidan nan baki isa ba wallahi. Da ni da ke a ga wanda yake da iko da gidan nan. Zancen banza in ji bir.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nan ne gidan su Lantana?
Nan ne, nan ne, shigo da shi, shigo da gawayin ɗan albarka, shigo da gawayi.
Dokta, ga kat.
Ya Allahu. Kuka
Ce ba ta da hawan jini, kuma gashi ni da na auna ta sai na ga jininta ya hau.
Hawan jini, likita?
Kwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hawan jini? To dama yaro mai shekaru irin wa'annan yana iya hawan jini?
Kwarai ma kuwa, musamman idan akwai zafin zazzaɓi a jikin shi, wato high fever. Yakan yi hawan jini, amma na wucin gadi ne.
Na ɗan wani lokaci?
Na ɗan lokaci ne.
Kai, Allah ne, Allah ka ba ta lafiya.
Yanzu zan
Kuna da shi? A duk inda kamfanin Rufaida ka gamu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a wurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga
Oh, what fun it is to win in the Lush Hair Braids to Millions promo.
Christmas came early. Everyone is a winner in the Lush Hair Braid to Millions promo. Get free 100 megabytes MTN data and a chance to win 1 million naira, a car, generator, and other amazing prizes. Simply buy Lush Hair Wow, Ready, Jumbo, or Mega Braids Pack. Open the pack flap, SMS your unique PIN to 38353. Hurry now. Terms and conditions apply. Lush Hair. Be beautiful.
Ana amfani da wannan ne domin samun mafita.
Yaranmu kenan da suke gabatar muku da shirye-shiryen yara don ilmantar da yara na gida.
Arewa 24, taku, taku, taku ce!
Rayya, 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 Rayya!
Na'am mama, ga nan zuwa.
Ni dariya ka sai na magana, eh, nayi nayi, ka gane ihun da yake.
Sanya na, okay.
Hanci za ka yi magana.
To maga masanya.
Tabbas baby, mu ke son yin communication domin fa muna da information for transmission. Burin mu kurin ki ba mu cooperation domin da ƙarshe a sami information.
Sunana Sarah Aloysius, kuma ni 'yar asalin jihar Borno ce, kuma ina matuƙar alfahari da hakan. Ni jaruma ce, mai shirya fina-finai, kuma 'yar kasuwa, kuma mai tallace-tallace. Kamar yadda kowa ya sani, jihar Borno na ɗaya daga cikin cibiyoyin tattalin arziki a Najeriya kafin rikicin ta'addanci. Rayuwa na da sauƙi a wancan lokaci. Bambance-bambancen addini da muke da shi da na al'adu a jihar mu ta Borno shine ya kasance tushen shakuwar mu a matsayin mu na al'umma. Duk muna rayuwa tamkar abu ɗaya. Taken da ake mana shine garin zaman lafiya. Don haka ina kira ga dukkan jama'a da mu rungumi zaman lafiya, mu kuma inganta zaman lafiya a jihar Borno da kuma a Najeriya baki ɗaya domin samun sauƙin rayuwa. Wannan saƙo ne daga tashar Arewa 24. Arewa 24 taku ce.
Eh, a nan zan sauka, yawwa. Ya isa nan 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 ya yi. Bismillahi Allah.
To bara mu koma gaba saboda ka san bismillahi rahmanir rahim. Bismillahi rahmanir rahim. Allahu. Baba, ina Okay, eh, bata baka ba fa.
Wannan ba ta bani kuɗi na ba. Ba ta bani kuɗi na ba.
Bata baka ba fa.
Ke baiwa Allah.
Na ji kana baiwar Allah, baiwar Allah, lafiya?
Ba ki ban kuɗin mota ba.
A haba direba.
To ina kika?
Wannan wani irin tsari ne bayan na baka ɗazu da wancan mutumin zai sauka?
Ni ba mai haka da kyau, baiwa Allah.
Sharri za ka mun?
Ni na wuce miki shari. Ya kamata ki ban kuɗin mota. Ki bani haƙƙi na kawai, baiwa Allah.
Ba na baka ba?
Ni ba ki ban kuɗin mota ba, ya za mu yi haka?
A hajiya, mu ba mu ga lokacin da kika bashi kuɗi ba hajiya. Ku daina irin wannan. Kawai ki ɗau kuɗin shi ki bashi in kina da kuɗi. Kawai ki ɗauka ki bashi.
Kai kai ne mai baki da zaka zo ka tare mishi?
Ki yi tsoron Allah.
Ba haka rayuwa take ba.
Kaga baba, tawo mu tafi, rabu da ita, na ɗauka na baka.
Taban kuɗin mota na kawai malam. Ya za ka ɗauki nauyin ta haka ba ba ne?
Dama haka suke, ba su da kuɗi su dinga zuwa suna hawa mutane mota. Haka kuka iya. Mu tafi baba, na baka.
Ha, haka kawai? Wallahi tun da na baro ƙauye ya dai ai wacce za a yi. Ni ne zan ga annabin rintsa ido? Wallahi ba zan ga ma'aiki rintsa ido ba tun da na baro ƙauyen nan. Haka za ku haƙura ku banni wallahi. Ko ba ko sisi ai dole in dawo binni. Ha?
Yawwa ɗan liti. Yawwa. Yawwa, ga kuɗin ko?
To hajiya.
Ga sunan kuɗin 5,000. Ko?
To na gode.
Wannan kuma kuɗin kawowa ne.
To hajiya, na gode sosai.
Yawwa, Allah saka da alkhairi. Yawwa, ka gaya masa nan gaba buhu 10 zai ajiye min na gawayin. Ka ji ko?
Insha Allah zan gaya masa.
Yawwa, saboda yan ka dai gane da yan bakin ciki su ne min ciki black.
To hajiya, an gode sosai.
To shi kenan, gaishe shi.
Lantana, me akai sana'ar gawayi da har kike maganar ana miki bakin ciki a kanta?
Hey, yau ga bakin cikin nan naki a fili karara. Hatta makota ma sun san cewa ki neman bakin ciki. Ai ni na da yaran nan da ya shigo hana sauke gawayin zaki a cikin gidan nan, kin gama balo, kin gama cika baki, cika bakin iska, ko kuma ki sa kafa ki doke ni. Ki sa kafa ki shure ni ko ki hambare ni. Sai gashi kin bige da tsaki da harara.
Lantana, ba zan da ke ki ba, amma muddin ni na isa matar gidan nan ce ni. Daga rana irin ta yau wallahi sai kin daina sana'ar gawayi a gidan nan. Barayayen na
Kada Allah rufe mutane ba yan magana, ni matar gidan nan, matar gidan nan. To barki ci in ga miki, ko shi yayi abashan da kike takama da shi bai isa hana ni sana'ata ta gawayi ba a cikin gidan nan, in ga miki.
To me abashan yayi a ambatansa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lantana, yanzu yayan naki abashe kike zagi uwa ka uba ka. Lalle duniya ta zo ƙarshe. Wai dan kawai na ce da ita, Lantana, ki daina baza mana gawayi a gidan nan, ki daina sana'an nan ta gawayi saboda tana ɓata mana gida. Wai dan kawai na ce bara yayan naki a bashe ya zo tunda ni kin kijin tawa. Wai shi kenan ta ce wai bata ga ɗan kaza kazan uban sanda ya isa ya hana ta sai da gawayi a cikin gidan nan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zina, har ki ji tsoron Allah. Kar ki manta za ki fitar da Allah. Wallahi ba haka muka da ita ba yaya. Haka muka yi da ke? Tsakani da Allah?
Lantana, ni kike wa wannan zagin na rahin mutunci a nan gidan? Wato ban isa da ke ba kenan ko?
Yaya, ni ba haka muka yi da ita ba. Abin da muka yi da ita ta ta bara a sauke min kayan ciniki na ba a cikin gidan nan. Eh? Sai ta ce za ta faɗa maka bar ka dawo, sai na ce idan ma ka dawo ta gaya maka, na san kai dan uwana ne, ba za ka hana ni sana'ata ta gawayi ba. Tana nan na da gado a gidan nan, kai dan uwana ne, ko ba gaskiya ba?
Wato sai abin da kika shuka, sai abin da kika girba ko? Mu zuba da ki a nan gidan, wallahi zan ɗau mataki. Za kuma ki ga da za a yi. Ba da ni kike zancen ba?
Allahu akbar.
Ni?
Mun zuba da ni da ke a gidan nan. Dan halakka fasa.
Zinaru, ba shakka ga mai fili ga mai doki, ni da ke.
Gaskiya na gaji da wulakancin da Badar yake ma yarinyar nan. Magana gaskiya. Idan har da gaske Badar yana son ta tsakanin da Allah, mahaifinta ya yi tafiya. Idan ya dawo kawai a zo a sa rana na ai bikin nan kowa ma ya huta. Haba dan Allah.
Haba dan Allah ke kuwa. Ki yi haƙuri mana. Na ga baki ɗaya kin ɗau zafi. Dama Badar ne ya ce a yi haƙuri sai ya dawo, amma tun da yanzu abu ya zama haka, idan na koma za mu yi magana da baban Badaru. Kin san shi ma fa yana goyon bayan wannan lamarin.
To, amma gaskiya ni fa abin ne yana damuna ƙawa. Wallahi ya dame ni.
Ke kam ki sha kuruminki. In Allah ya so ya yadda, aure tsakanin Badaru da Aliya kamar an yi an gama.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin Amin ya Allah.
Allah ya sa a yi da mu.
Ta samu bacci. Ni zan tafi makaranta to.
To, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Da Allah in ka je dai a dan samu mata abin da ta sa a bakinta idan ta tashi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Alhaji Buba mana, kin san yau ne ya kamata mu kai mishi cikon kuɗin gidan shi. Gashi kuɗin nan ba su samu ba wallahi.
To ka daga wayan mana, in yaso sai ka ce masa baka nan.
Salamu alaikum, Alhaji. Barka da asuba.
Dakatar da Allah malam, ba na buƙatar wata gaisuwarka. Na je makarantar ku an shaida min cewar baka na. Yanzu ga na a ƙofar gidanka.
Alhaji, wallahi na ɗan je nan Alfawa ne wani seminar. Shi yasa baka gani ba, amma ina dawowa zan zo in same ka har gida insha Allah.
To bari ka ji zan faɗa maka. Wallahi tallahi idan baka kawo min kuɗina ba, kana dawowa za ka ga matakin da zan ɗauka a kanka.
Alhaji. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da duk nake gudu kenan, domin wannan mutumin ba shi da mutunci. Zai iya yi mana komai wallahi.
To da kake gaya min, ina ruwan Murja a ciki? Tun da Allah ya sa ka zama headmaster nan, nake baka shawara ka san duk yadda za ka yi domin ka gina kanka da kanka. Amma ina, ka ƙi.
Murja, har kullum ina gaya miki wannan shawarar taki ba za ta samu karbuwa a gare ni ba. Saboda ni babu wani abin da ya haɗa ni da yin cuwa-cuwa ko kuma almundahana. Magana ta gaskiya kenan.
To ai ko wallahi ina mai tabbatar maka, in dai har baka ɗauka ba, kana nan kana wannan nuku-nukun naka har lokacin ritaya ya zo ya riske ka.
Babu komai. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Tabɗijam. Barkanmu da isowa bikin gasar Glo Festival of Joy. Ana ruwan kyaututtukan musamman a wannan kakar na gasar Glo Festival of Joy promo. Kira *611# ka shiga gasar, kai ma ka samu rabonka daga kyautukan al'ajabi na bikin kawai daga Glo. Gasar Glo Festival of Joy promo.
Likita, kunne na wani ƙara dum haka nake ji. Numfashi na yana sama yana ƙasa, ƙyar nake numfashi. Ba na bacci yanzu gaba ɗaya.
Kusa da kai babu studio haka ko kuma club haka?
A babu irin wannan abubuwan.
Ko gidanka ko gidan maƙotanka ba na gu da suke da irin janareto mai irin ƙaran nan?
Kai, ina da inji ma mai masifar ƙara ga hayaƙin masifa.
Ok. Wannan yanzu ka je famasi ka basu. Wannan kuma ka tafi gurin da ake sayar da baƙin mai ka basu.
Kai. Sa shiru, hana ƙara, hayaƙi, no. Salamu alaikum. A bani wannan.
Wannan?
Eh?
Wannan?
Eh, shi za a bani.
Yawwa, Ammasco Oriya 40 kenan na babura da janareta. Gashi.
Na ce a bani sa shiru, hana ƙara, hayaƙi, no.
Shi ka faɗa kuma shi na baka.
Ammasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
Kakkai gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kuguna. Ina ne ka gudu? Kuguna. Wai! Wai! Wai Allah, kuguna. Ba zan iya tashi ba, ba zan iya tashi ba. Kwankwaso na, kwankwaso na, kwankwaso na. Ya kai ya, ka kai ya.
Yanzu Hajiya tafiya zaki kuma ba ki ban kuɗi na ba kenan?
Wai! Wai!
Azdan fa muka yi ba.
Sai da na ce kar ka yi tukin ganganci da ni, kar ka gaya mun ba daɗi. Sai da na ce ka tafi da ni a hankali, ka ɗauko ni kaman ka jawo tinkiya, sai ka je ka ji da abin da ya same ka. Ka kai ni ne balle ka ce in biya ka? Ka kai ni? Munafiki? Ka karya musu da?
Ba Hajiya, ai kina gani dai azdan ne.
Kar ka min iskanci, ka ji ko?
Hajiya.
Wayo, wayo keyata.
Wai, Wai.
Dan jingina.
To, to, Na jingina.
Dan jingina ba.
Wayo, wai, kuguna.
Kai, kai, ya tafi, Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Adama, sannu da zuwa.
Yawwa.
Ke ce a gida?
Wallahi ni ce a gidan. A'a a'a. Ba ta nan ne?
Tana
Allah.
A'a, muryawa nake ji kamar Adama.
Wallahi kin ganni ni ce.
Adama, yanzu ke tafe?
Eh wallahi.
To, saukar yaushe?
Yanzu nan zuwa na kenan.
Lallai maraba maraba.
Kin ga dan Allah dan taimaka min da ruwa mai sanyi. Na sha wahala na rantse da Allah. Ni kaɗai na san abin da na gano a hanya.
Kwantar da hankalinki, yanzu zan kawo miki ruwa mai sanyi kuwa.
Yawwa.
Sabo yanzu daman da ruwan sanyi a gidan nan tun da kina je ina hankoron kishirwa ki bar ruwan amma ki hana ni.
Malam Ayuba, ina wuni?
Lafiya Adama, an zo lafiya?
Lafiya kalau. Wallahi. Sannu sannu.
Awwa walida. Gashi to a gaida gida ko?
Ha'a Alhaji Isa mai supermarket.
Wizi manyan gari.
Eh, ya ake ciki?
Wato yau na tashi daga Isa mai kantin ma na koma mai supermarket.
Wato Alhaji Isa, lokaci yayi da zaka upgrading a wannan garin na Daɗin Kowa.
Ko?
Sosai ma kuwa.
Ina fata dai to ba maganar wannan BG investment ɗin ka zo min da ita ba. Don ka san na girma fa wannan tunanin naku na 'yan damfara.
Haba Alhaji Isa, kai ana magana wani abu kuma ka zo ka kawo mana wani magana wani BG investment. Yanzu dai Buɗe nan ka gani.
To ina jin ka. Ka ga Wizi. In kana da magana mai muhimmanci da kake so mu yi ka faɗa min. In ba mu ga hanya sauka lafiya.
Kai, wai Alhaji Isa, me yasa kake da saurin fushi ne? Eh? Kana ji ba? Tunda ba za ka ansa ka karanta ba, to bari in gaya ma da baki. Kamar da yadda nake gaya ma a baya cewa lokaci ya yi da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu partnership saboda me? Saboda mu ci ma wani buri namu.
Ka ga Wizi, ka fito kai tsaye kai mun bayani in gane inda ka dosa sai inda kake da ni. Ha?
Wato dai kai kawai ka fi son straight to the point kenan. Alright then. Kaga wannan shagon naka, supermarket naka mai albarka? Shi ne nake so ni in zama accountant na wannan supermarket ɗin naka, in dinga kula da hada-hadar kuɗaɗe da yake shiga yake fita a cikin wannan supermarket ɗin naka. Ba zan cuce ka ba, ba zan cutar da kai ba, zan riƙe ka da amana, zan riƙe ma kuɗinka da amana da nagarta da kuma aminci. Ba cuta ba cutarwa. Abin da ma zai cutar da kai wallahi in ya zo tokare shi zan yi.
Wato yadda mai gidanka Barau wa jama'ar garin Daɗin Kowa ko? Ni ma haka kake so ka min.
A Alhaji Isa, ya muna maganar ci gaba yadda shago zai supermarket zai ci gaba, kana kawo min wani magana wani Alhaji Barau.
Za ka bar gurin nan ko sai na ci mutuncinka? Ni za ka damfara?
Yanzu ni ne ɗan damfara?
Ɗan damfara, ka bar wajen nan ko?
Rayuwa kenan. Wai ni Wizi za a cewa ɓarawo, ba komai.
To me ya raba damba da faɗa? Da ɗan damfara da ɓarawo uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ai. Can ga suka dawo zo ya ji kiɗan farauta. Ni za ka cuta?
Wannan shine sakamakon MP Widal ɗin da na sa aka yi da kuma endoscopy don mu ga. Wow. Wato sakamakon ya nuna tana ɗauke da malaria wajen 2 plus. Shi yasa zazzaɓin yayi zafi sosai, sai kuma ulcer da take damunta.
Ai dole ulcer ta kama ta likita. Rabona da in ga yarinyar nan ta ci abinci ne har na manta lokacin. Ta ɗau tunani tunanin banza ta ɗora wa ranta. Nema take ta je ta sabotar da rayuwarta aikin banza.
Haba magajiya. Yanzu ya kamata a ce a cikin wannan halin kina bayani na faɗa. Ai lallashin da zaki. Saboda Allah ko dokta?
Gaskiya dai ba faɗa ya kamata ki mata ba, kamata ya ki ja ta a jiki ki nuna mata abin da take kuskure ne. Cin abinci yana da matuƙar muhimmanci. Bai kamata a yi wasa da abinci ba. Sha'awa? Don Allah, ki kwantar da hankalinki, ki cire duk wata damuwa a ranki.
Insha Allah zan kiyaye.
Yawwa. Yanzu zan rubuta muku magunguna wanda za ta je ta fara amfani da su, da Allah kuma ta sha shi akan ƙa'ida.
Abe.
Gwari.
Ko ya tashi daga aiki amma ka yanzu bai ka tafi gida ba, ko ya tafi gida lafiya kuwa?
Lafiya kalau ɗan gwari, aiki ne min yawa.
Allah ya cire ci. Da Allah ya cire. Allah ya taimaka saboda na ga ka jona kana te na kuka da ka can. Shine na ci birin na gudu na zo na tafi malamin zali. Da Allah ya cire.
Hello Bukar. Kana ina ne? To kai maza ka zo primary ka same ni, akwai labari.
Keep going, don't stop, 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 keep, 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 keep going, don't stop. Keep going, don't stop, believe in your dreams. Stay clean with Viva, celebrate every win. Stay clean with Viva, celebrate every win.
Sabuwa, wallahi zamana a ƙauye ko ba ƙaramin darasi ya koya min ba. Na rantse da Allah na koyo karatu ba kaɗan ba. Kin ga ni da ƙauye har abada. Na baro ƙauye, ba zan kuma komawa ba. In kin ga irin azabtuwar da na yi gurin Delu.
To yanzu Adam, in kika bar ƙauye ina za ki je?
Nan za ki raba ni mana Sabuwa kafin in samu guri kuma in kama haya ko in samu yadda.
To aikin san zaman gidan nan ne.
A wane gidan za ki zauna? Ha, haba Adama, gara ma ki canza shawara. Domin wallahi ba zan iya ciyar da ke a gidan nan ba.
Malam Ayuba, maganan nan ba ta ciyarwa ba ce. Ni da ma ban zo na ce ka ɗauki nauyin ci da ni ba. Ni da nake tafi da guzuri na. Da guzuri na wannan ma da kaga muna ci ni na kawo aka dafa. Da guzuri na na zo. In dai maganan ciyarwa ne, sa ranka a inuwa. Kai ma ga taka can a kicin an rufe maka.
Ha, to yawwa, yanzu na ji zancen da hankali na ya ɗauka tun da kin zo da guzurinki Adama a. Ai shikenan, ki sha zaman ki. Duk lokacin da kika gama hutawa kya koma.
In na huta ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawa, to shi kenan ai.
Ya yi kyau.
Hakan yayi. Ki kai mishi nashi.
To bari mu gama ci ko?
Eh. Kai.
Ana nan ana abin da aka saba.
Ke ku ya san ranki? A'a, me zan yi banda kallo?
Ni wannan murmushin na fuskar ki ne ban gane ba.
Ya za a ki gane murmushin da yake fuska na? Yo to ke ko ba dole ki ga fuska na cike da farin ciki ba? An saka bikina da Badar saura wata.
An saka ranar bikin ku kuma? Dan Allah da gaske kike?
Kwarai da gaske. Ɗazu ɗazun nan bawa Baraka ta bar gidan nan. Ta ce da zaran baban mu ya dawo daga tafiyan da yi za a kawo kuɗin komai da komai. Shikenan na zama ta Badar.
Gaskiya ta ƙawata, na taya ki murna, mu ma Allah ya sa mu a danshin ku.
Amin amin, na gode ƙawata. Ya su mama?
Duk lafiya ƙalau.
Kin ga kafin mu ci gaba da hira bari na kawo miki drinks da ɗan snacks.
Ok, to shike.
Bukar.
Malamin Zali, kaya fa sun yi. Ba wani korafi.
Ga kayan nan.
Kaya sun yi. To duka ne akwai wasu ko kuma ko su kenan?
Waɗannan su ne nake da niyyar in siyar maka yanzu.
Su kaɗai za ka siyar? To shi kenan.
Nawa ka za ka siye su?
Malam Munzali, wannan kaya sayan daraja zan baka naira 20,000.
Kai matsala ta da kai kenan wallahi Bukar. Me wani abin 20,000 a nan kayan sata ne?
To Malam Munzali da nan ne.
Kaga in za ka yi siya na arziki ka siya kayan nan Bukar kafin mai gadin nan ya zo, ba na so ya same mu a wurin nan.
To Malam Munzali, abin da za mu yi da kai zan baka naira 30,000. Kaga na ƙara ma 10,000 lokaci ɗaya.
Bukar, kayan nan idan sun yi maka ka 50,000 kawai.
50,000 kayan nan ba za su yi haka ba, nema nema zan tafi. Amma Malam Munzali, ka gane magana ɗaya, in ka sayar 40,000 na saya, in baka sayar ba to ni na fita, ka je ka nemi siye.
Shikenan, ba da kuɗin kawai. Sauri.
Ngo irga wannan in ya kai, in bai kai ba sai in ƙara ma.
30,000 ne.
30,000? To bari in cika ma 10,000.
Kai, Wizi, me kaka shagon nan? Kai, to wallahi bari in faɗa maka kar ka sake ku ido huɗu da Oga Sabo. Dan haka gwara kai maza ka feci.
Na ji Oga Rufa'i, zuwa ne ka taimaka mu kamar yadda ka saba taimaka mu. Rufa'i, hatsari ne fa na taho kawai kawai a kaɗe ni. Shine na zo ka taimaka mun ka bani wani abu in ɗan je asibiti a duba ni.
Kada Allah saurara. Asden, hakan ne ka Asden jibe ka garau da kai?
Kai, ni kaɗai na san abin da nake ji Rufa'i. Kai fa ka san fa ciwon cikin jiki fa yafi na waje ba.
Assalamu alaikum. Kai, Rufai, me wannan yake a shagon nan?
Wallahi oga.
Oga, dama zuwa ne in samu Rufa'i ya ɗan taimaka min, na taune tsautsayi ya same ni na accident. Aka kaɗe ni. Shi na zo Rufa'i ya ɗan taimaka saboda babu wani abu a jikina. Je asibiti a ɗan bani wani abu.
Kaga, wannan matsalar ka ce. Amma ka san neman iyaka da shagon nan? To bari in gaya ma, wallahi duk da sake ganin ka a shagon nan sai na haɗa ka da 'yan sanda.
Oga da Oga da Allah da Annabi oga.
Zo ka fita. Ka fita na ce. Ba za ka fita ba? Munafikin banza, munafikin wofi. Kai, na dawo gare ka. Wallahi duk da sake ganin yaron nan a shagon nan a bakin aikinka.
Ha, oga, tun ni mai na a ciki kuma. Wallahi yanzu ne ya shigo.
Na dai gaya ma.
Dan Allah ka yi haƙuri oga, in Allah da zan kiyaye. Kai, Wizi.
Mariya, wani irin kallo ne ke maka tun ɗazu?
Wallahi kin ga ina son in gaya miki wata magana ne, amma kuma ina tsoron in faɗa miki.
To, ki gaya mun mana, ina jinki.
Kin ga sha'awa kawai a ban magana tunda ba labari ba ne mai daɗi, kuma dai kin ga halin da kike ciki. Gashi da an gaya miki magana sai ki ɗauke ta ta zama babba.
Kar ki damu da rashin lafiyata. Ai ni yanzu na samu sauƙi. Dama ulcer ce ke damuna. Don Allah ki gaya mun me yake faruwa.
To dama ɗazu ne ko da ke kawai dai a ban magana ba sai na gaya miki.
Ki gaya mun mana, yanzu har akwai wani abu da zai faru ki ɓoye mun duk yanda muke da ke? Ki faɗa mun kawai don Allah.
To tunda kin matsa, dama ɗazu ne kin san na je gidan su Aliya. Sai take gaya min cewa an sa ranar aurenta ita da Badaru nan da wata 2.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikin ya tabbata Badaru ya yaudare ni?
Kin ganki ke kuma da ka faɗa miki magana, ni wallahi da na sani ma ban gaya miki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan na wuce na waiwaya in ga ana mun haka da baki ana gulmata saboda Allah me na musu.
Duk abin da ya sami ki halinki ne ya ja miki.
Kin ga sauran ku cikon 150,000 kafin gida ya zama mallakin ku.
Yayi abashe cin amanar da zai min kenan?
Za ku bar gurin nan ko sai na yi muku wulakanci.
Ni da na zo sulhu.
Sauran kayan da suke sto a makaranta, me zai hana mu je ka siye su?
Kayan sto ɗin nan duka za a sai da su?
Duka mana.
Tashar Arewa 24 tana goyon bayan yunkurin da gwamnati take yi 100% akan inganta zaman lafiya da tsaro a tsakanin al'ummarmu.
Ga wani sabon bidiyo da yake tashi na Arewa 24 a TikTok.
Okay, stand by. Yawa. Iliya, fast action ne da ɗan sauri za ku sa. Yawa. Are you rolling?
Duka da nan.
Ya yi kana bata mana kyau. Ya yi. Ah,
Kuka, my friend.
Shall we? All right, yeah, let's go. Action. All right, cut.
Hello, a kunna mana top 10.
Yeah. Yeah.
Master 10, baby.
Get down with the top 10. Get down with the top 10.
No miss it.
Sa papa.
No miss, no miss it.
Sa papa. Get down with the top 10. Get down with the top 10.
No miss it.
Sa papa.
No miss, no miss it.
Sa papa. Sa papa. Sa papa. Sa papa.